Yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya ba mu dama ta haɗuwa a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da tafsirin wannan wata mai albarka na Ramadan. Yau muna yammaci na Litinin, 8 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar Annabin Rahma sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan uku, shekara ta 2024 miladiya. Mun tsaya da karatu a jiya a aya ta 55 a Suratul Isra. Insha Allah yanzu za mu tashi aya ta 56. قل ادعوا الذين زعمتم من دونه. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم، فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا. أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة، يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه. إن عذاب ربك كان محذورا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Kuli da ulladina za'amtum min duni. Ka ce makafirai, ku kirayi waɗannan da kuke rayawa cewa su abin bauta ne, min dunihi, wanda ba Allah ba, kalmala'ikati wa Isa wa Uzair, kamar mala'iku da Isa da kuma Uzair, wanda wasu ke riƙarsu a matsayin abin bauta suka bar Allah. Allah ya ce, to ku kiraye su, in har kun kira su, fala yamlikuna kashfa durri ankum, ba sa iya yayi cutar da ta same ku, wala tahwila, ba sa iya ɗauke ta daga gare ku izuwa waninku, ai wala tahwilan lahu ila ghairikum. Wanda ke iya isar da amfani gare ka kuma ya hana cuta ta same ka, ko in ta same ka ya kawar maka da ita, shi kaɗai ne ya cancanci a bauta mawa. Ba kuma mai wannan sifar ta amfanarwa da kawar da cuta ko damuwa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Mala'iku ba sa da wannan sifar ta su amfanar ko su cutar, a sai abinda Allah ya ƙaddari su yi ko ya umurta shine suke aikatawa. Amma karan kansu su amfanar ko su cutar, wannan baya a hannunsu, yana hannun Allah ta'ala ne shi kaɗai. Haka nan ma Annabi Isa alaihi salam, haka nan ma Uzairu. Da haka Allah ta'ala yana jan hankalin duk wanda ke bautar wani Allah da ya bari, saboda bai iya cutar da kai, bai iya amfanar da kai. Idan cuta ta same ka, bai iya raba ka da ita, bai iya ɗauke ta daga gare ka ya ɗora ta a waninka. Don haka ba buƙatar ka bauta ma wanda ba cutarwa ba amfanarwa a hannunsa. Wanda ke da wannan shine Allah ta'ala shi kadai, da haka shine ya wajaba a bauta mawa. Ula'ika alladhina yad'una, waɗannan da waɗannan ke kiransu a matsayin abin bauta ko ke bautata masu a matsayin abin bauta, yabtaguna ila rabbihimul wasila. Su waɗanda suke bauta mawa, in ka ɗauka mala'ika da Isa da Uzair, suna neman kusanci zuwa ga Allah mahaliccinsu. Ay yabtaguna yatlubuna al-qurbata bi, suna neman kusanci a ga wurin Allah ta hanyar biyayya da kuma bauta da suke wa Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka to don me za ku rinka bauta masu bayan su kansu neman kusanci suke ga Allah? A'a, su ba su cancanci a bautata musu ba, don su ma suna nema ne a gurin Allah. Da haka kowa sai ya bauta ma Allah shi kaɗai, don shi ne kaɗai ya cancanci a bautata masa. Ayyuhum aqrabu, suna neman kusanci ga Allah. Wane ne zai fi kusa ga Allah ɗin ta hanyar yin ibada da kuma bauta ga Allah? Ai a abin da aqrabu ilayhi mithlul mala'ikati wa Isa, kamar mala'iku, duk abin da Allah ya ce su yi suna yi, sannan suna ba sa saba umarninsa. Duka wannan suna yin shi ne don neman kusanci a gare shi. Haka nan ma Annabi Isa alaihi salam, lokacin rayuwarsa kafin a ɗauke shi, ya kasance mai ibada tukuru ga Allah. Alhawariyun sun taimaka mai wajen isar da saƙon Allah da kuma bautar Allah, amma da ɗai ba su bautata mashi ba, ba a fara bautarsa ba sai bayan da Allah ta'ala ya ɗauke shi zuwa gare shi. Fa kaifa bi ghairihi, idan mala'iku da kuma Annabi Isa a matsayinsa na manzo na Allah suna neman kusanci ga Allah, to ina ga waninsu, mithla baqi salihina, kamar sauran bayin Allah na gari, alladhina yad'unahum utba'uhum, wanda mabiyansu ke bautata musu, shuraka'a, suna hada su da Allah, wa yadhunnuna bihim shafa'a, suna zaton su cece su. Idan har mala'iku waɗanda la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, idan har Annabi Isa alaihi salam, wanda manzo ne na Allah, Allah ya bashi littafi na Injila, ya bashi a matsayin mu'jiza warkar da kuturu, warkar da makaho, tayar da matacce, amma duk da haka ibada yake tukuru don neman yardar Allah. Ba a riƙe shi a matsayin bauta, abin bauta ba, yayin da yake da rai yana isar da saƙon Allah. To ina ga wani waɗannan Wani mala'iku, wani Annabi Isa, kamar a ce salihan bayi, shekunai da waliyai, su ne ya fi cancanta a gane cewa ba su cancanci a bauta masu ba. A'a, su ma bayi ne na Allah, ba wanda ya cancanci a bauta mawa sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Wa yarjuna rahmata, suna kwaɗayin rahamar Allah ta'ala, wa yakhafuna azaba, kuma suna tsoron azabar Allah subhanahu wa ta'ala, ka ghairihim, kamar sauran mutane. Duk musulmi yana kwaɗar rahamar Allah, yana tsoron azabarsa. Hakanan manzanni suke, hakanan mala'iku suke, to balle sauran salihan bayi. Fa kaifa yad'unahum aliha, to ta yaya za su riƙe su a matsayin abin bauta? Wal ma'ana, mala rahimahullah ya ce abin nufi shine anna ha'ula'il ma'budina, waɗanda ake bauta mawa, minal mala'ikati, daga cikin mala'iku, wal anbiya'i, da annabawa, awi salihina, ko cikin bayi na gari, muftaqiruna ila Allah, suna masu buƙata ne a gurin Allah, wa rajuna rahmata, suna kwaɗayin rahamar Allah, wa khaifuna azaba, kuma suna tsoron azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka fala yuslihuna lil uluhiyya, don haka ba su cancanci a bautata masu ba, li'annal ilaha, domin shi abin bauta, ya kunu ghaniyan al-ghinal mutlaq, yana kasancewa mawadaci wadata ta kowane ɓangare. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, ya ku mutane, lalle ku mabukata ne zuwa ga Allah. Wallahu huwal ghaniyyul hamid, Allah ta'ala shine mawadaci kuma abin gode mawa. Babu abin da Allah ta'ala yake buƙatar sa ga bayinsa, amma bayinsa ko da yaushe cikin buƙatar abin da ke ga Allah suke. Da haka kenan duk wani wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba bai cancanci a bauta masa ba, kowane ne. Mala'iku ne makusanta ko manzanni ne abin aikowa? A'a, su ma bayi ne na Allah, mabukata ne a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Bautar da za ka yi masu to ba za ta yi ma amfani ba, domin ba su iya ma abin da kake nema. Mai iya yi maka shine Allah ta'ala shi kaɗai. Wa aqrabu khalqillahi ila Allah yakhafu min azabillahi. Idan makusanci ga Allah yana tsoron azabar Allah, fa kaifa takunu al-halu bi ghairi al-aqrabi? To ya halin ya kamata ya kasance ga wanda ba na kusa ba? Idan mala'iku da annabawa suna tsoron azabar Allah, to ina ga wasunsu? Balle har kai tunanin a ranar kiyama shehunka mai sanye da riga mai ƙunshe da aljihu 70,000, kowane aljihun yana cin mutum 70,000, zai yi Safa da Marwa daga almahshar zuwa aljanna so 70,000, yana kwasar mabiyansa yana sawa aljanna. Kai daga jin wannan almarar, inda kana fahimtar Allah da kuma wato matsayin al'umma da halittu a gurinsa, za ka gane wannan almara ce, ba gaskiya ba. Wanda suka ce zai haka, ranar kiyama ta kai sheki. Idan har wato annabawa da manzanni za su kasance suna "Allahumma sallim, Allahumma sallim" a ranar kiyama, to wane ne ya isa wanda ba su ba ko kuma bayan su ya zama ɗan smogal, ya rinka smuggling ɗin bayan Allah yana kai su aljanna a cikin rigarsa mai aljihai da yawa? Wannan ko shakka babu ba gaskiya ba ne. Duk wani a ranar kiyama ta kansa yake, kowane ne shi in ba manzon Allah ba. Domin ga dai hadisi cikin Bukhari da Muslim, Annabi Adamu ya ce bai iyawa, Annabi Ibrahim, Nuhu ya ce bai iyawa, Annabi Ibrahim ya ce bai iyawa, Annabi Musa ya ce bai iyawa, Annabi Isa ya ce bai iyawa. Shi kadai ne ya ce eh zai iya. Ya je ya faɗi gaban Allah ƙarƙashin al'arshi, ya ce kirarin da zai ma Allah a lokacin da yake faɗar hadisin bai san me za a samai ba, kalmomi lafuzza na girmama Allah. Allah ya ce mai: "Ya Muhammad, irfa ra'saka wa sal tu'ta wa shaffi'tu shaffa." Ce: "Ya Muhammad, daga kanka, tambayi a baka, nemi ceto a baka." Shi kadai ke da wannan dama. Sauran manzanni in ulul azmi ba sa iyawa. To ina ga wani wanda ba su ba, wanda ya zo daga bayan baya? Da haka ya ‘yan uwa, Allah ta'ala shi kaɗai ake bauta, ba a bautar mala'ika, ba a bautar manzanni. Manzanni fitila ce, suna haska ma ya Allah yake son a bautata mashi, amma ba a bauta mashi manzan ba, a sai dai a bauta ma Allah a bisa yadda manzan ya karantar. Wani ne ya ce ma sha Allahu shi ita, in Allah ya so kuma kaso, ya ce manzan Allah. Manzala ya ce mai: "A ja'altani lillahi niddan, shin ka sa ni in zama kishiyar Allah? Kul insha Allah wa da ku ce in Allah ya so shi kadai. Ya za ka ce Allah ya so kuma in so? Wani ne ni? In ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana shi ne idan Allah ya so ne abu zai tabbata, ba idan manzan Allah ya so ba. A'a, in Allah ya so. Da haka ya ce insha Allah wahdahu. Manzan Allah ya karanta da shi ga yadda zai yi don ya zama ka san matsayin Allah, ka san matsayin manzanni na Allah, ka san matsayin salihan bayi. Matsayin Allah shine mahalicin kowa da komai, wanda ya cancanci abota mai shi kadai. Matsayin manzannin Allah da salihan bayi su karantar da kai ya za ka bauta ma Allah, ba ya za ka bautata musu ba. A su ba abin bauta ba ne. Don haka a nan yayin da za ka ce in Allah ya so kuma ka so, ka haɗa Allah da shi, sai dai ka ce in Allah ya so shi kenan. Ko kuma in kana so, in ka so mu tai, ba ka haɗa Allah ba, ba ka haɗa Allah da wani adam ba. A nan shi bai isa ya so ba face in Allah ya so, kuma haka ba? Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ba ku isa ku so abu ba face in Allah ya so shi. To shi kenan, zan iya cewa in na so zai yi kaza, amma so na ƙarƙashin in Allah ya kaddara ne, in Allah ya so. Amma ba ka haɗa son Allah da son wani Allah, ko da manzo ne, kamar da wani haɗa son Allah ne na manzon Allah ne, bai ce kai da za ka haɗa ka sa ni in zama kishiyar Allah, ka ce in Allah ya so shi kaɗai. Allah ta'ala ya ƙara fahimtar da mu tauhidi, domin da shi ne za ku gane matsayin Allah, matsayin manzannin Allah, matsayin bayan Allah na gari. Malam ya ce wala ya juzu an yi ubada aqrabu khalqi Allah ila Allah istiqlalan aw ishrakan. Da haka bai halitta ka bauta ma ko a bauta ma mafi kusanci ga Allah kamar mala'iku da manzanni, istiqlalan su kadai, aw ishrakan ko a hada su da Allah. Su kadai bai halitta a bauta musu, dan ba abin bauta ba ne, su bayi ne na Allah. Sannan ba a bauta ma Allah tare da su, a'a. Da haka ma ne ya ce ba a bauta musu su kadai, ba a bauta musu tare da Allah.
Li'annahu manije, saboda yadda al'amarin yake, la ya'malu li nafsihi huwa hatta yadmana shafa'ata li ghairihi. Shi wannan makusancin ga Allah, mala'iku ne ko manzanni ne na Allah, bai iya amincewa kansa, ya lamuncewa kansa ceto, balle tunanin ceton wani. Ma'ana shi kan shi yana neman rahama ta Allah, yana tsoron azabarsa, to balle ya lamunce rahamar Allah, ya lamunce kautar da azabar Allah ga waninsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tahiyya, bayan ya yi attahiyatu lillahi, salati, sannan yana yin addu'a: Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabi al-qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masih Dajjal. Yana karawa a wani lokacin ahyanan ya ce: Allahumma inni as'aluka al-jannata wa a'udhu bika minan nar. Shine yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azabahu. Ya Allah, ina roƙonka aljannarka, ya Allah, ina roƙonka kare ni daga wuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke wannan, ina gani, ina ga kai, ina ga mu. Don haka malin ya ce duk wani wanda ba Allah ba to bai da lamuntattar tsira a gaban Allah. Don haka a in ba manzanni da mala'ikun da Allah ta'ala ya ambaci su, waɗannan sun tsira ba, amma duk da haka nan waɗannan manzannin sun kasance bainal khawfi war raja'i, suna neman ko roƙon Allah rahamarsa, suna neman tsarinsa daga azabarsa. Ga misali, Annabi Zakariya alaihi salam da ɗansa Yahaya alaihi salam da mahaifiyarsu, wace mahaifiyar Zakariya, a Yahaya matar Annabi Zakariya. Allah ya ce: innahum kanu yusari'una fil khairat, sun kasance suna gaugawa wajen aikata ayyuka na alkhairi, wa yad'una na raghaban wa rahaban, kuma suna bautar mu suna masu kwaɗayin rahamar mu, suna masu tsoron azabar. Shine ragaban ɗin, suna kwaɗayin rahamar Allah, wa rahaban, suna tsoron azabarsa. Annabi Yahaya annabi ne, Annabi Zakariya annabi ne, manzanni ne na Allah, amma ga sifarsu, ba su lamunce ma kansu cewa 'yan aljanna ba ne kai tsaye, ma'ana su nuna cewa sun tsire daga azabar Allah. A na daga cikin karantarwar annabawa da manzanni roƙon Allah aljannarsa, roƙon Allah ya tsare ka daga wutarsa. Su kansu da suke zaɓaɓɓe na Allah suna yin haka. Da haka balle wanda ba su ba, wani daga cikin waliyai ko salihan bayi da za ka yi tunanin ya lamunce ma zai cece ka, ya lamunce ma shiga aljanna, bai isa ba. Shi kan shi bai da tabbas, bai isa lamunce ma kansa ba, in ji malam, balle waninsa. Don haka ya ‘yan uwa, tafarki na shari'a ko na manzannin Allah shine ɗan adam ya kasance bainal khawfi war raja, tsakanin tsoron azabar Allah da kuma kwaɗayin rahamarsa. Amma kalamun ce makanka cewa kai ɗan aljanna ne kai tsaye, ko shehunka ko waliyinka ɗan aljanna ne kai tsaye, wannan kuskure ne. Yana daga cikin abin da sufaye kan yi, ka bauta ma Allah don yana Allah, ba don kana kwaɗayin ya sa ka aljanna shi ba, ba don kana tsoron kare sa ka wuta ba. A'a, ka bauta ma Allah kaɗai don yana Allah. Wannan ba shari'a ba ce ta Islama. Shari'ar musulunci, Allah ya ambata mana mutane na gari, yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azabahu. Mala'ikun Allah da manzanninsa suna tsoron azabar Allah, suna kwaɗar rahamarsa. Haka nan annabawa, Annabi Zakariya da Annabi Yahya, wa yad'una na raghaban wa rahaban. Da haka ana son mutum ya kasance bainal khawfi war raja, kada ya hiddare daga rahamar Allah.
Kada kuma ya amintu daga azabar Allah. Wannan shi ne yayin da ɗan adam yake gab da mutuwa, to ya rinjayar da rahamar Allah akan azabar tasa. Wanda ɓangaren tauhidi na arraja'u wal khawf, Ibn Kathir yake cewa la tatimmu al-ibada illa bil khawf war raja. Ibada ba ta cika, ba ta tabbata sai bawa yana tsakanin kwaɗar rahamar Allah da tsoron azabarsa. In ka ɗauka kai jira kawai kake a hura ƙaho ka shiga aljanna, kuma ba abin da kake yin ba sabon Allah ba, wannan shi ɗan ya yaudare ka, kuma ka yaudare kanka da kanka. Magabata na gari, manzanni na Allah, sun kasance bai da khawfi war raja. Ibn Kathir ya ce da tsoron azabar Allah ne za ka kame kanka daga sabon Allah, daga zakkewa abin da ya haramta. Da kwaɗayin rahamar Allah ne za ka zage damtse ka dukufa wajen ibadar Allah, wajen bauta da ɗa'a ga Allah. Don haka wannan shi ne ƙa'idar. Amma wani ya ɗauka da shi da shehunsa da duk mabiyansa ‘yan aljanna ne kai tsaye, to wannan faɗi ne ga Allah ba da ilimi ba, kuma molanka ne, ba nassi ba ne na shari'a. Al'imamu Tirmidhi ya kawo hadisi daga Anas ibn Malik. Anas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga wajen wani yaro matashi yana gab da mutuwa, sai ya ce kaifa tajiduka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya jiki? Ya ce ya Rasulallah, arjullaha wa inni akhafu dhunubi. Ya ce ya manzon Allah, ina fatan rahamar Allah, ba kuma ina tsoron zunubaina. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce la yajtami'ani fi 'abdin fi mithli hadha al-mawqin illa amanahu Allah mimma yakhafu wa a'tahu mimma yarja. Wato ba zai samu kansa, bawa ba zai samu kansa a cikin yanayi na kusan mutuwa ba, sannan ya kasance yana tsoron azabar Allah, yana kwaɗayin rahamarsa, face sai Allah ta'ala ya amintar da shi daga abin da yake tsoro, kuma abin da ya bashi abin da yake so. Illa a'tahu Allah ma yarju wa aminahu mimma yakhaf. Face Allah ya bashi abin da yake fata, kuma Allah ya tsare shi daga abin da yake tsoro na azabarsa. Don haka ba a san tawakkuli da aiki, kai tunanin ɗan aikin da kake shi kenan kawai za ka shige aljanna, ka amintu daga azabar Allah, wannan kuskure ne. Sannan kada kuma zunubanka ya sanya ka yanke ƙauna daga rahamar Allah. A'a, la taqnatu min rahmatillah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, kace ya ku bayina waɗannan da suka wuce gona da iri wajen munanan ayyuka, ko tuba tana nan. La taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke ƙauna daga rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Allah ta'ala yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle Allah ta'ala mai gafara ne kuma mai jin kai. Bale ya ce man zallazi a ya kawo ayar man zallazi yashfa'u indahu illa bi idni. Wato idan har makusanta ga Allah, mala'iku ne ko manzanni ne na Allah, suna tsoron azabar Allah, suna kwaɗar rahamarsa, ma'ana ba su lamincewa kansu tsira ba, to ina ga wanda ba su ba da zai lamunce ba cetonka ko ceton mabiyansa a ranar kiyama. Alhali Allah ta'ala ya ce wane ne ya isa ya ceto a gurin Allah in ba da izininsa ba? Babu, ba wanda ya sai ya ceto gaba ga Allah face da izininsa.
Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da Allah ya bashi izini.